من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع الإبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من جيش السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصح للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 21 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1430 da ainihin wato bakwai, yayin da ya daidai da wato 26 ga watan 6 shekara 2016. Allah ya dawo da mu wannan masallaci, Masjidu Ahlul Baiti was Sahaba, a wannan layi namu na Hausa Road, a wannan unguwa tamu ta Tudun Wada, a cikin wannan gari namu na Kaduna, a daidai wannan lokaci da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa Ƙur'ani ya zama sababin tsiranmu duniya da lahira. Kada Allah Maɗaukakin sarki ya sa Ƙur'ani ya zama musifa akan mu ta rashin yin aiki da shi. Muna cikin Suratul Nisa'i, sura mai albarka. Jiya mun tsaya a aya ta 20 da ainihin wato uku, za mu tashi aya ta 24 yau. Kafin nan, kamar yadda aka sani, wato wata baiwar Allah ta aiko mu wannan kwamiti na marayu da atamfa guda ɗaya. Haka nan wata malama ita ma ta aiko da atamfa guda ɗaya. Sannan akwai wato wani Malam Ayuba Aliyu, shi ma ya saka naira ainihin wato 1,000, da kuma Usman Isa ya saka naira 5,000 a cikin wannan account ɗin. Umar wato Isa ya saka naira 5,000 a cikin wannan account ɗin. Sannan akwai Safiya Abdulrahman ta saka naira, shi ya saka naira 5,000, wato Umar Isa kenan. Sai Safiya Abdulrahman ta saka naira 1,000, Allah ya saka mata da alheri. Sai Suleiman Muhammad Tukur shi ma ya saka ainihin wato naira 1,000, Allah ya saka mata da alheri. Sannan haka nan Malam Mahi shi ma ya aiko da naira 1,000, Allah ta'ala ya saka masa da alheri. Naira 1,000 kuma a tura zuwa ga asusun kwamitin, wato asusun Manara da Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe magana ranar nan a masallaci. A kan nomba ɗin da za a ci gaba da aiko da taimako a cikinsa, sunan banki Jaiz, a kan nomba ɗin 000 4 184 665, wato 00018466 sai ainihin wato 5. Allah ta'ala ya ba da ikon taimaka. Don haka za mu tashi wal muhsanatu, aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمحصنات من النساء إلا ملكت أيمانكم، كتاب الله عليكم، وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين. فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة، ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة، إن الله كان عليما حكيما.
Allah ta'ala ya ce wal muhsanatu, haka nan matan aure, wato wal muhsanatu da masu aure, minan nisa'i, daga cikin matan da ba naku ba, su ma haramun ne ku aure su, illa ma malakat aymanukum, sai abin da damar ku ta mallaka, su ne bayi. Kitaballahi alaikum, wannan dokar Allah ce akan ku, ku kiyaye ta, ku lizimce ta. Wa uhilla lakum, an halatta muku, ma wara azalikum, wato siwa kenan, wa'inda ba wa'innan matan ba, tun daga wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i har zuwa nan, wal musanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum, kitaballahi alaikum wa uhilla lakum, an halatta muku, ma wara azalikum shine siwa wara azalikum, banda wa'annan. Dan haka an tabtagu, ku neme su, bi amwalikum, da dukiyoyinku, muhsinina, kuna masu auren su, ghayra musafihina, ba kuna masu zina da su ba. Allah ya ce fa mastamta'atum, abin da kuka ji daɗi, bihi, da shi, minhunna, na auren matan, to fa'atuhunna, lalle ku ba su, ujurahunna, sadakin su, farida, ba su sadakin dole ne. Wala junaha alaikum, babu laifi akan ku, fi ma taradaitum bihi, cikin abin da kuka yarjejeniya da mace kafin ka aure ta, min ba'dil farida, bayan abin da Allah madaukakin sarki ya wajabta na sadaki. Kai alƙawari zaka siya mata mashin, a dinga yi mata haya ana kawo mata kuɗi, ko keke napep ko mota ko wani abu, shine min ba'dil farida. Shi yasa ya ce inna Allaha kana aliman, lalle Allah ya kasance masani, hakiman, kuma mai hikima ne. To wannan ayar tana daga cikin ayoyin da shi ake hujja da ita wajen ya halatta ai auren mutu'a. Idan ka karaɗe ƙur'ani kaf ɗin shi, dan shi a bashi da wata hujja da ya dogara a ƙur'ani gurin yin auren mutu'a sai wannan ayar na famastamta'atu, wai abin da kuka yi mutu'a bihi, da shi su matan, to fa'atuhunna ujurahunna, ku ba su jingar da kuka yi da su, kuma ba su jingar farida dole ne. Dan girman Allah, tunda aka fara suratul nisa'i har zuwa nan, a ina Allah ya magana auren mutu'a a ciki? Kafin wannan ayin ba ya magana aure a baya ba? Har ya faɗi cewa wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, dhalika adna alla ta'ulu. Aka zo maganan sadakin, aka ce wa atun nisaa sadaqatihinna nihila. Kaga duk ba ana maganan auren mutu'a ba ne, ana maganan aure ne na haƙiƙa. Shi yasa da Allah ya zo maganan gado, sai ya nuna cewa abin da ke sa namiji ya gadi mace ko mace ta gaji namiji aure ne na hakika, ba auren mutu'a ba. Shi yasa da ya ce yusikumullahu fi auladikum lidhakari mislu haddil, fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak, wa in kanat wahidatan falaha an-nisfu, wa li abawayhi likulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad, fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth, fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi as-sudus, min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu naf'a, faridatan min Allah, inna Allah kana aliman hakima. Sai ya juya sai ya ce walakum nisfu ma taraka azwajukum. Kaga azwajukum ba ana maganan mata na mutu'a ba ne, mata na haƙiƙa. Sai aka faɗi ga abin da miji zai samu ta hanyar rabon gado in shi ya mutu, in ita ta mutu, ga yadda zai gane zai zama, ba ta hanyar aure na mutu'a ba, aure nawa? Aure na haƙiƙa. To sannan Allah madaukakin sarki ya zo yayi magana akan zina bayan ya gama wannan cewa wallati ya'tina alfahishata min nisaikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum. Dama duk lokacin da ka ɗauke aure, to me kishiyar aure? Zina shine kishiyar auren. Shi yasa da ya faɗi hukuncin aure a baya, sai ya zo ya faɗi hukuncin me? Sai ya faɗi hukuncin zina. To tunda ya gama wa'annan ayoyin, tun daga waccan ayar ta baya, ayyuhal ladina amanu la yuhillu lakum an tarisun nisaa wala ta'diluhunna litadhabu bi ba'di ma ataytumuhunna shay'an illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, wa ashiruhunna, da Allah ya ce bil ma'ruf.
Ku yi mu'ashara, mu'amala da su mai kyau. Matar mutu'a ce ko matar da aka aura ta hanya mai kyau? Matar da shi yasa yake fa in karitum wanna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fi khairan. Yace wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, in kuka nufin musanya wata mata da wata mata, kaga ba matan mutu'a bace. Wa atitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu, har Allah ya inkari ya ce ata'khudunahu butanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudunahu wa qad abda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan. Aka zo aka ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum. Babanka idan zai yi aure, auren mutuwa yake, ballantana Allah ya ce to daga yau matar da ya aura ta mota kaka ƙara aurenta. Kaga aure na haƙiƙa ake magana. Illa ma qad salafa innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Aka zo aka lissafa waɗanda ba za a aura ba. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum har zuwa ƙarshe. To wal muhsanatu adaf ne akan abin da ya gabata na hurrimat alaikum ummahatukum. Dan haka an haramta muku auren matan auren wasu. Yayin da wani yake aure da mace, to in tana da aure haramun ne ka aure ta, sai abin da damar ku ta mallaka su ne bayi. To Allah sai ya ce wannan dokar Allah ce a kanku kuma ku kiyaye ta, amma an halatta muku waɗanda aya ba ta faɗa ba a nan, an tabtagu ku neme su da dukiyoyinku kuna masu aurensu ba kuna masu yin zina da su ma. Famastamta'atum, abin da kuka ji daɗi bihi na auren matan, to ku ba su sadakin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ba su, kuma dole ne. Amma yan shi'a sai suka zo nan gurin tun daga farkon suratul nisa ya hannan ba inda Allah ya magana mutu, amma sun zo nan saboda an ce famastamta'atum bihi minna, sun ce a tafi auren mutuwa ake magana, auren mutuwa ake magana. To kar kai mamaki, wannan bai kamata ya baka mamaki ba, domin na sha faɗa na ce a iya karatu na har yanzu ban san wata matsala da musulmin duniya da shi aka haɗu a kanta ba. Duk abin da ka sani a musulunci to khilafu shine shi'anci. Ko me ban cire maka, babu istisna'i, duk abin da ka sani a musulunci to saɓanin shi shine shi'anci. Ba istisna'i, ban cire maka ba, duk abin da ka sani a musulunci to saɓanin shi shine shi'anci. Da haka idan musulmi sun tafi cewa ba auren mutu'a ba ne, to dama alama na cewa dole ka gane wannan shi'anci su su tafi akan auren mutu'a ne. Wannan shine duk wata matsala da ka sani to saɓanin ta shi'a suke yi, kuma shine addini a gurinsu wanda da shi suke bauta ma Allah subhanahu wata'ala. A cikin bidiyon da na yi play a wasu gurare, wani ya sha mamaki da na ɗauko ga malamin shi'a yana fassara inna anzalnahu fi lailatul qadr. Duk musulmin duniya sun yi ijma'i da fassara inna anzalnahu shine mun saukar da Qur'ani a daren lailatul qadr. Ba ita bace fassarar da musulmi suka sani? To ya ce inna anzalnahu ba Qur'ani ba ne, inna anzalnahu an saukar da Ali bin Abi Talib a daren lailatul qadr. Wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alf shahr. Yace salamun hiya hatta matla'il fajr. Salamun ɗin nan ita ce na Fatima, tunda Allah ya ce hiya, to ad-damir yaudu ilaiha. Wannan ni ina da shi, malamin shi'a ne yake fassara Qur'ani haka. Ka ha ya ayin sadi, ya ce ka wata irin fassara yi haɗin akwai wata irin murɗaɗɗe fassara da suke ainihin wato yi. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To wannan shine da haka na sha faɗa na ce duk wanda kaga yana ma shi a sassauci, ɗayan biyu: ko dai jahili bai san addini ba. Ka san ba matsala irin ɗan boko ya sha boko ya ƙi karatu. Da ɗan bokon da ya yi karatun boko bai san addini ba, to gara ɗan ƙauyen da bai san boko ba bai san addini ba, ya fi sauƙin lamari. Ka jawo ayoyi, ka jawo hadisi, ya ce maka ya je Bulgaria, ya je Czechoslovakia, ai ya je kaza, shi ba sabanin haka ya gani. Tunda ya ga sabanin haka, to ba shi ba ne ma'anar wannan ayi, shine matsala. Da haka duk irin abin da za a yi wa sahabban annabi na cin kashi da addini da waye, sai ga wai shi yana gani a ran shi, dan me za a zo ana taɓo innan mutanen? Ai bai kamata ba. Ai tunda dai kowa yana la ilaha illallah, to shikenan a bar kowa kawai, kowa musulmi ne. Ta kowa yana la ilaha illallah, tunda kowa yana la ilaha illallah shikenan kowa musulmi ne.
Billahi allazi la ilaha illallah ba za ta mayar da kai musulmi ba sai ka riƙe abin da zai sa ba za ta warware ba. In ta warware to ta warware, ba yadda za a yi. Wanda suke da irin wannan aƙida fasida, mutum yana da aƙidar da yake bautawa Allah da ita, yana ganin cewa irin sharan na Isra'ila in yana da kare to karen shi yafi Abubakar da Umar. Shi ya ƙi yadda da musuluncin Abubakar da Umar, kuma mu ka ce mai masa adalci mai yadda da musuluncin shi, ai ba zai yi ba. Idan ana so a yi mana adalci mai yadda da musuluncinsu, su su fara yadda da musuluncin sahabbai. Wanda ya karɓi musulunci a hannun annabi, kai ka ce musuluncin shi bai ba, kai kuma ka karɓi musulunci a hannun wani wanda ko ɗan yatsan annabi bai kai ba gurin daraja, kuma kai kana so mai yadda musuluncin ka yayi? Ai duk wanda yake so mu yadda musuluncin shi yayi, shi kuma yadda musuluncin sahabbai yayi, sai mu yadda da nashi musuluncin. Na san da yawan ku kun saurari muƙabalar da naje ne a Bauchi ta awa 5, wanda ɗan shi'a ne gashi ana jayayya da shi wajen awa 3 muka yi, bai yadda matan annabi Ahlul Baiti ba ne. Kowan ku ya ji cewa bai yadda matan annabi Ahlul Baiti ba ne. To nan gaba za ka ji aqidar ta fito cewa duk raguwar ƴaƴan annabi da ka sani, da Alƙasim da Abdullah da Ibrahim da Ruqayya da Ummu Kulsum da Zainab, sai ka ji a bakin ƴan shi'a suna faɗa cewa ba su yadda ƴaƴan manzon Allah ba ne. Wannan aqida tana nan a littattafansu. Karatun mutane ne a ganin su suke ganin lokaci bai kai ba a fito da ita, to amma idan lokaci ya kai su fito da ita, za su fito da ita. Kuma za ka ji ba sa ɗaukan azumi tare da mutane, ba sa yin sallah tare da mutane, komai daban suke, alaularsu daban, sallarsu daban. Kai kana da azahar da la'asar da magariba da isha'i da asuba, su kuma suna da zuhurai. Mutum ya haɗa azahar da la'asar, sannan ya haɗa magariba da wa da isha'i. Kai ka yadda sallar juma'a wajibi ce, su ba su yadda ba. Shi yasa ba sa gina masallacin juma'a saboda sallar juma'a. Kai ka yadda da kaza, su ba su yadda ba. Kai ka yadda da kaza, su ba su yadda ba. Ka yadda sahabban annabi mutanen kirki ne, su kuma sun ce duk sun yi ridda. Wanda suka rage a musulunci ba su wuce mutum 9 ba. Kuma cikin wanda suka kafarta akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman. Wanda a muƙabalar da muka yi a kaso na biyu da muka zo, na san da yawa yanku kun ji gashi a littattafan Shi'a inda suke fassara cewa wato karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan, shine al kufra shine Abubakar, al fusuqa shine Umar, al isyan shine Sayyidina Usman. Haka yake rubuce a cikin littattafan Shi'a. Saboda haka in ka ga mutum ya zo yana ta magana akan Shi'a, har ka ga wai idan wannan kadiyar ta faru wacce ta faru a Najeriya nan, wasu ga mutum ya zo yana kwatanta abin da yake faruwa a kudancin Najeriya da abin da yake faruwa a nan. Wai ai wayancin in Neja Delta, tunda su ma mutane ne, dan me za su ɗauki makami su rigima amma a ce a zauna sulhu da su, amma su wayannan ba za a yi sulhu da su ba. Su mutane kullum ba sa gane bambanci tsakanin mutumin da yake rikici don duniya da wanda ke rikici don addini. Duk wanda yake rikici don duniya, in ka bashi duniya zauna lafiya ake, ba haka ba ne? Wanda yake rikici don addini a matsayin aƙida, idan ba combating kai zuwa ga aƙida shi, babu ran da za a zauna lafiya. Shine abin da mutane ba su gane ba. Saboda haka rikicin da ya faru da gwamnati da 'yan shi'a a Zaria ba rikici ba ne duniya ce ta haɗa su, rikici ne na aƙida. Su sun riga sun zaɓan makansu wannan aƙida. Duk wani mutum a Najeriya idan ba aƙidar ya koma ba, to nan gaba bari ka gani in suka samu dama akan ki su ya sha mamaki. Ko kwanan nan yanzu ba ga wata shinkafa nan tana yawo ba, sun je sun sama shinkafa pozin sun kai gyalle su a matsayin ramuwar fansa don duk wanda ya ci ya mutu. Allah ya tona asiri. Ka je ka tambayi 'yan gyalle su, za su faɗa maka irin bala'in da suka shiga. Yadda ka san ba gwamnati a Najeriya, matakka da daddare naƙuda ya kama ta tana bleeding, a ɗauko ta a mota za a fita, wayannan su zo su tara gate su ce ba za ka fita ba, lokaci ya wuce. Kana ji kana kallo sai dai matakka ta mutu a gabanka. Sun hana. Kuna tsaye kuna magana kawai za ga wani garjejen ƙato ya tsaya a kanka, ya ce a injin da ya ba maganan malam kuke yi ba. Wai maganan malam kuke ko ba an ka ce a fira muke shi kenan sai ku sai ya gaba.
Aka zo suka sa gate a unguwar yadda ka san wasu jami'an tsaro. Sai da ta kai a gyalle su, idan kai ɗan sanda ne ko soja ko wani jami'in tsaro, baka isa ba in za ka shiga da uniform ka shiga, ko in za ka fito ka sa uniform. Sai dai in za ka shiga unguwar ka cire uniform, in za ka fito ka sa uniform. Duk kuma wanda ya wani aikin barna ya shiga unguwar, ko kisa kai ka shiga unguwar kasha. Akwai kisa-kisai, an kashe mutane a unguwar da dama. Akwai mutumin da yana ba da labari, dawowa ya samu ana rikici da makocin shi, daga tambayarsu don Allah mai ya faru, kowane ya daga adda ya same shi ya sare shi da ita. Makocinka ba, daga tambaya mai ya faru a zo a sa. Kuma waɗannan mutanen shine wani zai zo yana jin ka bari ka gani ran da suka samu dama a kanka, ka bincika ka ga me yake faruwa a Iran yanzu. Da suka samu dama yanzu a Iran, sai da aka waye gari duk Iran ba masallacin Juma'a a babban birnin Tehran na Iran, kaman Abuja capital city, ba a yadda ahli sunna su gina masallacin Juma'a ba. Mamduhul Harabi yana ba da labari, akwai kaset da ya sa masa suna Ahwalu Ahli Sunna fi Iran, halin da ƴan uwa ahli sunna suke ciki a Iran. A tashar Safa suna nunawa akwai mutumin da zaka ga an kashe shi a Iran ko an kashe mace a Iran. Idan ka bincika mai laifinta, sai a ce saboda sunanta Hafsa. A kashe mace, in ka bincika mai laifinta, a ce saboda sunanta Aisha. A kashe mutum, mai laifinsa? Saboda sunansa Abubakar ko Umar ko Usman, shine laifin. Yanzu wanda saboda mujarradin sunanka kaza kaɗai zai iya kama kai kashi in ya samu dama a kanka. Wayannan nan gaba in suka samu dama a Najeriya, me kake tsammanin za su wa mutane? Amma mutum in bai sai ya zauna ya ta surutun banza, ai yan Niger Delta, ai gashi nan an yi sulhu, ba ai ma in shi a adalci ba. To shikenan, ka bari zaka je gaban Allah. Haka mutane suke ta wannan surutun banza. Kai sanda ake azabtar da mutanen Gyalle su, kai me yasa baka je kace ba ai ma mutanen Gyalle su adalci ba? Unguwar mutane, haifaffun guri, a same su a guri, a zo a dinga cin musu mutunci a irin wannan mutuncin. Ba dama ka fito gidanka da daddare, sai ya ce ka koma, ana tsammanin ko za ka kai malam hari ne. Haka ake. Allah ta'ala ya shirye da mu. Na gaba na ‘yan uwana ta tambaya ta social network, ba a san ina zai tafsiri ba bana. Allah ta'ala ya sa mu dace. Kuma wannan abin da ya faru, Allah ya ce kadhalika al'azabu wal azabu al-akhirati akbaru. Wannan bala'in na duniya to kaɗan kenan, kuma azabar lahira ta fi girma wallahi in ba a tuwa ba. Kuma dama haka Allah ya ce huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal alhashr. Farkon kura, lokacin da ma zanantum an yakhruju, sanda ba sa tsammanin za su fita. Wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah. Sun yi wasu gine-gine, sun yi tsammanin in bala'i ya taso gine-ginen zai iya ba su kariya. Fa atahum Allahu min haythu lam yahtasibu. Allah ya zo musu ta inda ba su taɓa tsammani ba. Faƙada fa fi qulubihim ar-ru'ba. Allah ya ɗauki tsoro ya jefa a cikin zuciyar mutum. Yana yawo da baƙaƙen kaya, dole ya zo ya canza ya koma sa farare ya saje da mutane. Faqada fa fi qulubihim ar-ru'ba. Allah ya ce yukhribuna buyutahum bi aydihim. Suka je suka rusa gidajensu da hannunsu da hannun masu imani. Da malamai sun ce rusa gidanka iri biyu ne: ko dai ka je ka ɗauko abu ka rusa da kanka, ko ka je ka tsokano wanda ya fi ƙarfin ka rusa gidan. Yasa Allah ya ce to fa atabiru ya ulul absar. Duk wani mai hankali ya kamata ya lura. Wannan kadiyar mun sha yin bayani akan ta a baya dangane da taɓa mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka duk wani mutum da zai goyi bayan kare mutuncin sahabban annabi, kowaye, muna bayan shi. Yawa, kuma duk gabar da muke da kai da rikicin da yake tsakaninmu, in muka fahimci addini ne a gabanka, to za mu aji, domin maslahar addini ta fi mana maslahar komai. Na haka addini ya gyaru, komai ma ya lalace. Amma ba mu yadda da rayuwar da addini zai lalace ba komai ya gyaru. Don wannan shine ribar da idan ka mutu shi kadai Allah zai tambaye ka. Wannan kenan. Don haka ko gwamnati ce take da ƙuduri a zuciyarta na ta kare mutuncin sahabban annabi, Allah ya taimake ta. Wannan shine.
Dan haka Allah ta'ala sai ya ce wal muhsanatu minan nisa'i, da katangaggun mata wanda yake na aure, wanda yake haramun ne Allah madaukakin sarki ya ce ainihin wato a aure su. Malamai sun ce idan an ce al-ihsanu fil lugha shine al-man hanawa. Akan ce al-hasanatu, wato wa kaza al-hasanatu yuqalu madinatun hasinatun wa dir'un hasinun, shine ay mani'atun sahibaha min al-jira, idan ya zamanto yana hana ma'abucin shi ya samu raunin nuka. Allah da ya zo magana akan Annabi Dawud ya ce wa allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'asikum fa hal antum shakirun. Mun koyawa Annabi Dawud yadda ake kera ainihin wato sulke dan ya samu kariya daga wannan wajen yaki. Kuma wannan yana daga cikin ayar da muka kawo, zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah. Dan haka Allah ya ce la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur ba'asuhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum dhalika bi annahum qaumun la ya'qilun. Sannan Annabi Yusuf haka ya ce summa ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun. Dan haka kalman al-ihsanu bisad ba bisinin ba, tana komawa zuwa ga ma'ana guda uku ne. Ko dai a ce ahsana shine ana nufin al-muta'affif, wanda ya kame. Ko dai a ce ahsana ana nufin shine al-hurru diddul abd, kishiyar bawa ɗa kenan. Ko dai a ce ahsana ana nufin al-mutazawwij, wanda ya aure. Shi yasa wannan ayar wal muhsanatu, abin da Allah yake nufi shine da katangaggun mata na aure. Dan haka Nana Maryamu, Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa muhsana ce, amma ba yana nufin mutazawwija ba. Dan da mala'ika ya zo ya same ta ya ce mata za ta samu ɗa, ai cewa ta anna yakunu li waladun walam yansasni basharun walam aku bagiya. Ta yaya zan samu ɗa bayan wani mutum bai taɓa taɓa ni ba ta hanyar aure ya sadu da ni, kuma ni ba mazinaciya ba ce? Da ta ce ba ta taɓa aure ba kuma ita ba mazinaciya ba ce, Allah ya ce kazaliki qala rabbuki, yadda kika faɗa baki taɓa aure ba kuma ke ba mazinaciya ba ce, haka ubangijinki ya faɗa. Shine Allah ta'ala ya ce wallati ahsanat farjaha, wannan wacce ta kame ta tsare. Kun ga ahsanat da ma'anan al'afifa, kamammiya. Farjaha fa nafakhna fiha min ruhina waja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin. Sannan Allah ya ce wa Maryama banat Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Sannan akan ci almuhsana ana nufin ainihin wato shine wacce take da aure, kamar yadda muka faɗa, kamammiya ana ce mata almuhsana. Kamar yadda Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum, sai ce wal muhsanatu minal mu'minati. Al muhsana hayyo a nan da ma'anan al-afifa, kamammiya wacce ta kame kanta daga cikin mata. Sannan wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna. Da haka ana samun mata kamammu cikin musulmi, ana samun mata kamammu cikin kiristoci, ana samun mata mazanata a cikin musulmi, ana samun mata mazanata a ina? A cikin kiristoci. To sannan haka Allah ya ce innal ladina walladina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. Sannan haka ya ce innal ladina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minati lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum adabun azim. Da haka muhsina ko dai ta zamanto mutazawwida, musina ko ta zamanto wato ya, ko muhsina ko ta zamanto ainihin wato wacce take kamammiya, wanda wannan shine kalman alhisanu yake nufi. Dan haka matar wani idan tana da aure to haramun ne akan ka ka je ka aure ta ko ka nemi aurenta, wanda mun faɗa mun ce wannan haramci ne wanda yake are bujurwa yake. Da zai sake ta, ta je ta gama idda, in kana so daga baya sai ka je ka nema. Ba wanda yake da wannan kariya a cikin wannan al'umma kaf in ba annabinta ba sallallahu alaihi wasallama. Allah madaukakin sarki da ya tashi ya ba annabi kariya ta ɓangare guda uku: ta ɓangaren matan shi, ta ɓangaren maganganun shi, sannan ta ɓangaren jikin shi. Ta ɓangaren maganganun shi da Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, mu muka saukar da dhikr sannan mu za mu kare shi.
Kalman zikir mun sha bayani a tafsiran da muka yi a baya cewa tana zuwa da wajen ma'ana guda 20 a Qur'ani. Da haka shi kanshi ar-rasul din a Qur'ani yana da ma'ana zuwa da ma'anar zikir. Ba yadda za a yi Allah ya saukar da Qur'ani sannan bayanin da annabin zai akan Qur'anin Allah bai tsare shi ba. Idan aka yi haka an samu matsala. Da haka sai ka wani yana cewa ai Allah ya ce zai kare Qur'ani, amma ina ce zai kare hadisi, baka san gurin ba ne. Da Qur'ani da bayanin Qur'anin dukkan su wahayi ne daga gurin Allah. Da haka Allah sai ya ce wa anzalna ilayka dhikra.